لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا.
Godiya ga Allah maɗaukin sarki, ina godiya ga wannan cibiya mai albarka da ta ba mu damar haɗuwa da wannan fuskoki masu alkhairi, malamai da limamai da masu da'awa da kuma 'yan uwanmu ɗaliban ilimi baki ɗaya, domin tattaunawa a wannan matashiya mai albarka, matsayin sahabbai ta mahanga Alƙur'ani. Wani abu da Malam Abdulkadir ya faɗa yana da muhimmanci da gaske, da ni da sauran uwa duk mu riƙe shi da Allah. Wani abu da ya ce karatu shamili ba karatun ɗaya ɗaya abubuwa ba, karatu shamili ba juz'i ba. Wannan da yawa daga cikin harkokinmu na da'awa a yau muna fama da wannan shafi malayarar ta karatu, ba a zama a karatu yadda ya kamata. Allah Ubangiji ya gafarta mana ya sa mu dace. Takaddar da na rubuta, kamar yadda Malam Bashir ya faɗa, a Dutse wani taro da aka yi mu'tamar sahaba, ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Unwanin ta dai kamar na faɗa, sahaba min Manzur alqur'ani, sahabbai ta mahanga alqur'ani. Fasali na farko ko matsalabi na farko cikin matsalabi guda biyar, shimfiɗa ne akan yadda Alqur'ani ya raba tsakanin sahabbai da munafukai. Na biyu, yadda Allah Ubangiji ta cin Alƙur'ani ya tarbiyyanci sahabbai tarbiyya ingantacciya. Na uku, yaban da Allah Ubangiji ya wa sahabbai a cikin Alƙur'ani da ambatan falalolinsu barkatai da yawa cikin Alƙur'ani. Na huɗu, yadda Allah Ubangiji ya gabatar da sahabbai a matsayin su ne makarantar da ya kamata a shiga a koyi addini a cikinta. Abu na ƙarshe shine matsayin da 'yan Shi'a suke ɗauka a kan ayoyin da muka karanta na yabo da jinjina da tsarkakewa da Allah ya wa sahabbai a cikin Alƙur'ani. To yaya 'yan Shi'a suke kallon waɗannan ayoyi ɗin? A ɓangare na farko, matashiya ta farko, yadda Alƙur'ani ya raba tsakanin sahabbai da munafukai. Alƙur'ani littafi ne na shari'a, saboda haka ba yadda za a yi yaba wasu abubuwa da al'umma suke buƙata a ce Alƙur'ani ya bayanin su, a ce kuma ya gaza ko ya kasa ko bai yi ba. Domin duk abin da ake buƙata a wajen Allah subhanahu wata'ala da yake so ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ana buƙata a ce akwai fasaha. To Allah Ubangiji babu wanda ya fi shi iya fasaha, man ahsan min Allahi qilan. Sannan kuma wajen fasaha da wajen kishi da bayanin gaskiya, Allah Ubangiji babu wanda ya kashi wannan abu. Saboda Alƙur'ani bai bar abun burin burin ba, waye sahabi, waye munafiki. Na ji Malam Abdulkadir a lokacin da na riske shi ya yi bayanin ta'arifin sahabi. To a cikin Alƙur'ani ba ta'arifin sahabi irin ta'arifi istilahi cikin sauƙi haka za a same shi ba, za a same shi da aka natsa da yawa. Ban kai ga wannan matakin ba. Abin na damu da shi shine ana yawan da'awar cewa munafukai wai a haɗe suke da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma ba iya bambancewa. Shi yasa 'yan Shi'a suke riya cewa idan ka faɗi ayoyin da suke magana akan sahabbai, za su iya tare ka ce to su waye sahabban? Duk abin da ka faɗa akan sahabi, ce maka waye sahabin, bayan ga wani, ga wani, ga wani munafukai a cikin su, ga abubuwan da suka yi. To shi yasa muka buƙatar mu tambayi Alƙur'ani, tunda shi mana bayanin su waye munafukai, kuma a cikin sa za a samu bayanin su waye sahabbai. To bayanin da Allah Ubangiji ya Alƙur'ani tabbas yana nuna mana cewa an san su waye sahabbai, kuma an san su waye munafukai, kuma an rarrabe tsakaninsu. Ta hanya ta farko, Ƙur'ani ya nuna cewa sahabbai wani abu ne daban, munafukai wani abu ne daban. Akwai ƙungiyoyi guda biyu, akwai jama'u guda biyu, akwai matafiya guda biyu. Wannan su ne sahaba, mutanen arziki masu bin manzon Allah sallallahu alaihi da zuciya ɗaya, wancan kuma munafukai masu bin manzon Allah sallama don biyan wasu bukatunsu na musamman a duniya. Mun kawo ayoyi da suke nuna wannan ma'anar cewa sahabbai daban, munafukai daban. Mataki na farko kenan, yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun.
Haga suna cewa minkum ne wa ma hum minkum. Haka kenan akwai bambanci sarihi. Fatal ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allah an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Nan ma Allah Ubangiji ya rabe cewa ana gane wayancan daban, wayannan kuma daban. Aya ta ƙarshe, wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Haka alqur'ani nan ya fito fili cewa daban-daban ne. Wannan badihi ne a wajenmu, amma kana buƙatar ka san shi domin shimfiɗa kan manufar da ke so ka cimma a ƙarshe. Na biyu, Allah Ubangiji ya yi alƙawari a cikin alƙur'ani cewa zai rarrabe tsakanin zare da abawa, ba zai bar abin a cikin duhu ba dan na ba su zo su bata su kasa gane gaskiya. Ya ce zai bayanin waye munafiki, waye kuma ba munafiki ba. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ina jin a nan wajen taba hannunku na kawo tafsirin Ibn Ashur cikin Tahrir wa Tanwir da ya bayanin cewa Allah Ubangiji da farkon al'amari ya ƙyale wato ainihin munafukai a lulluɓe a cikin musulmi a farkon al'amari, lokacin da mummuni suke da rauni, farko-farkon yin hijira, saboda buƙatuwar mutane tukuna a lokacin su fahimci cewa ga yadda tafiyar take. Saboda haka Allah Ubangiji da farko ya ƙyale su. To shine da ƙarshe Allah Ubangiji, saboda kada a samu cuɗanya a cikin manufofi, cuɗanya a cikin aƙidu, sai Allah Ubangiji yake cewa ba Allah ba zai bar abin Allah ba. Ma kana Allah, ba tsarin Allah ba ne ba cewa ya bar muminai akan yadda suke. Muminai a nan, kamar da abin da malam faɗa ɗazu, hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. To nan muminai ta haɗa kowa da kowa. Muminai a zahiri da ake kallon su, Allah ba zai bar su ba haka, sai ya rabe tsakanin zare da abawa. Al-khabith ya fito, at-tayyib ma kuma ya fito. Wannan alƙawari ne daga Allah subhanahu wataala cewa zai bayyana munafukai. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. A cikin tsarin Allah subhanahu wataala yana yin bayani domin hanyar mujrimai ta fito fili, hanyar kuma mutanen arziki masu ƙoƙarin bin Allah ta fito a fili. Aya ta ƙarshe, minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillahi wa la ja'a nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'alamin bima fi suduril alamin wa la ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna al-munafiqin. Nan ilimin Allah ana bayanin na tantancewa da bayyanawa a duniya, amma Allah Ubangiji ya riga ya kaddara komai da komai, ya san kowa da komai. Abu na uku, hanyoyin da Alkur'ani ya rabe tsakanin kafir munafukai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yake nuna duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji yana faɗin siffofi da khasa'is, bayanu sifatihim wa khasa'isihim. Allah yana faɗin siffofi dalla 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 na munafukai, wanda akan gabar da kowa zai iya gane waye munafiki. An je yaƙi an dawo, wasu sun zo sun ce ya manzon sallama ga uzurinmu, wasu kuma sun ce ya Rasulullah ga uzurinmu, wasu an ƙyale su, wasu kuma an ɗauki mataki a kansu. Haka an gane a lokacin, an san waye munafiki, an san kuma waye ba munafiki ba a cikin wannan tafiyar. To duk ire-iren wannan gabobin Allah Ubangiji ya saukar da ayoyi zahiri wanda yake nuna cewa an san munafukan nan a cikin tafiyar nan, kuma an san da suke yan gida ne. Kissar Ka'ab bin Malik da abokansa guda biyu wanda ma sallama ya tsaya wato an tsawon lokaci aka ƙyale su ba a musu magana, da sauran abubuwan da aka musu na a tabbatar cewa sun ji a jikinsu, sun ladabtu. Sauran kuma aka ƙyale su, kowa ya zo sai a ƙyale shi a ce masa shikenan. To mun kawo ayoyi masu wannan ma'anar, kamar yahdharu munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wannan kisa ce ita ma shahararriya. Aya ta biyu, fa yarja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'i abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwwan innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Kaga an san ko suwa ake magana akan su. Mataki na gaba shine muka yi masa sa kenan. Alƙur'ani yana mu'amala da ƙungiyoyin guda biyu, abu iri ɗaya suka yi kuma sai zamanto an bambanta su a wajen mu'amala. Wannan shine abin na faɗa a can baya.
Cewa waɗanda suka zo suka itidari, Allah Ubangiji ya karɓi uzurinsu, wasu kuma aka ƙyale su, aka wato ainihin gasa su. Sannan kuma kamar misali a qissatul ifki, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhu lahu adhabun adhim. Sauran gama gari aka ce likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Shi ko ogan wanda yake munafiki ne tantatance, kowa ya san shi, Allah sai Ubangiji ya ce wallazi tawalla kibrahu minhu lahu azabun azim. Laifi ɗaya suka yi, shi ya ɗauka ya yi ta yaɗawa ne dai sama da su, su kuma suka ɗauka an ghaflatin suna yayyaɗawa, suna magana cewa Aisha, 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 Allah karar da a gare ta. Amma sai Allah Ubangiji ya rabe tsakanin mu'amalar da yawa wannan da kuma mu'amalar da yawa wayancan. Abu na ƙarshe a wannan ɓangaren, Allah Ubangiji a cikin Alƙur'ani sai ya yi wa munafukai barazanar cewa ko dai su tuba ko kuma ya tona asirinsu ɗaya bayan ɗaya. Ko dai su tuba ko kuma Allah Ubangiji ya tona asirinsu ɗaya bayan ɗaya. An biyo layi layi, hawa hawa, har ma a ƙarshe aka ce musu ko dai su bari, la lam tal munafiquna walladhina fi qulubihim maradun lanughriyannaka bihim thumma la jarunaka fiha illa qalila. Illa min munafiquna alladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la jarunaka fiha illa qalila. Kafin wannan an kai yahdharu munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. To abu ne kuma tabbatacce cewa a cikin Madina ba a dinga zuwa gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ana ɗauko su ana cewa wani munafiki ne a kashe shi, wani munafiki ne a kashe shi, wani munafiki ne a kashe shi ba. Saboda haka wasu sun mutu an san matsayinsu, wasu kuma sun yi abin da Allah Ubangiji ya faɗa, sun biyu sun shige cikin al'umma, an yi ayyuka da su, sun bar wannan aƙidar tasu. Abin da ke ƙara haka, qul mukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'adhibukum azaban alima. A tarihi ba a samu lokacin da wani mai cewa la ilaha illallah a yaƙin murtaddin ya ja da baya ya tokare ya ce shi ba zai yaƙi murtaddin ba. Kowa ya fita, kowa ya fita. Saboda haka wa'anda Allah Ubangiji ya jarrabe su da munafincin a zamanin manzo Allah sallama, wasu sun mutu a zamanin da wannan mummunar aƙidar. Wa'anda suka yi ragowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji ya sanar da shi su, kuma sun sha jinin jikinsu, kuma wannan ya jaza da yawa daga cikinsu sun tuba, sun bar wannan mummuna aƙida, ta yadda da aka zo yaƙin ridda bayan wafatin manzon sallama da farko ba a samu wani togaciya ba. Duk wanda yake da wannan abun kurin sai ya tafi ɓangaren ridda, ko dai wanda suka tafi ridda kai tsaye, ko kuma sauran duk masu la ilaha illallah tare da Abubakar, Allah kare da gare shi, kuma aka fita aka yaƙi waɗannan mutanen. Saboda haka munafukai ba su taɓa kasancewa a wani mataki sun ɓoye ba a san su ba, har da su iya rikitar da addinin Allah jalla wa'ala, su yi ƙari a cikinsa ko su yi rage a cikinsa, ko ayoyin da ake magana akan yabo na sahabbai a ce ai munafukai sun shiga ciki, dole sai an zo an haɗa baki ɗaya sahabban an jefa musu kalmar munafunci, sai wanda suka zaɓa suka darje su 'yan Shi'a. Wannan magana ba ta da tasiri, ba ta da alamar gaskiya baki ɗaya. Ɓangare na biyu, matsalabi na biyu kenan, maka bayani akan tarbiyyar Alƙur'ani ga sahabbai, Allah ka da a gare su. A wannan za mu ga na kawo wasu gaɓoɓi da aka sha gwagwarmaya sosai, aka girgiza sahabbai, suka shiga cikin damuwa, wasu ma suka gaza, amma Allah Ubangiji da rahamarsa da wato ainihin sanya bayyana mana ƙimar waɗannan mutanen, ya tashe su, ya ɗaga su, ya musu garan bawul, an jarraba su, sun ji jiki, kuma a ƙarshe an tashe sun ci gaba tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da uslubi wanda a tarbiyya babu irinsa. Duk inda aka samu cikin Alƙur'ani, a yaƙin Uhud ne inda aka samu jarrabawa da yawa, ko a yaƙin har a yaƙin Badar ma shi ma an samu jarrabawa, sannan a yaƙin Uhudu, sannan a yaƙin Hunain, sannan irin hadisul ifki da sauran wa'annan guraren da dama, duka kowanne da yaƙin Tabuk, za mu ga ayoyi ga sunan da yawa wanda Allah Ubangiji ya tarbiyyanci sahabbai.
Sun yi laifi, amma kuma an tarere su, an musu faɗa matuƙa, kuma aka ɗago su, aka nuna cewa fa an yafe musu. Kamar wannan aya ta suratu Ali Imran: in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maq'ida lil-qital wallahu sami'un alim. Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wasu daga cikin kabilun sahabbai suka kusa su kwayo Annabi sallama baya, sun kullaci aniya akan haka, sun yanke shawara za su yi haka, amma Allah Ubangiji kamar da ya ce wallahu waliyuhuma, Allah sai ya jibinci al'amarinsu, ya gyara musu zamansu, suka tuba, suka bari, suka ci gaba da tafiya tare da manzon sallama har zuwa ƙarshen wannan yaƙin. Gashi nan mun faɗe su a ciki da hadisin su, Banu Salima da Banu Haritha. Wallahu waliyuhuma an tafshala, ba sun yi niyya hamma taifatan an tafshala, sun yi niyya za su watse su kwayo annabi baya, amma sai Allah ce wallahu waliyuhuma. Shine har suke cewa su ba sa nadama kan wannan abun, saboda Allah Ubangiji ya nuna cewa ashe suna da martaba, har ma ya nuna cewa su shine waliyin su, shine majibanci al'amuran su, da yake cewa sun yi kuskure a wannan wajen, amma aka tarere su kamar yadda ayoyi na gaba ma suka nuna. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi idhni hatta idha fashiltum, sun ma yin a nan wajen, wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin idh tus'iduna wa la tuluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. An musu bulala, ba ku kyauta ba, kun watse, kun rabu da annabinku, kun yi saɓani, amma kuma walaqad afa ankum, Allah Ubangiji muku abuwa. Saboda haka abin da ɗazu malam yake faɗi, sahabbai fa ba wai masumai ba ne ba, ba mu taɓa faɗin haka mu a cikin aqidan mu. Suna laifi, suna kuskure, kuma dole ne idan an zo wajen a cikin tafsiri ko a cikin karatun tarihi a ce eh wannan kuskure ne, amma in aka yaƙin diga albabu idza lam yajma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu, in ba a tattara ayoyin ba to ba za a gane wato ainihin kuskuren da abin da ke na daidai ba. Sannan ga yaƙin Hunain nan, ga yaƙin Tabuka nan masu ban mamaki ƙwarai, hadisul ifki, Allah Ubangiji ya tarerayi sahabbai ƙwarai ƙwarai a cikin ta, yayi bulala, an zane wanda suka laifin nan matuƙa, an zarge su, an soke su, amma kuma ana yi an cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. A ƙarshe aka ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Haka Allah Ubangiji yake musu. Hatib bin Abi Balta'a shi ma wannan kisa ta mashhuriya, haka ya tabbata Allah Ubangiji zai faɗi laifin kuma sannan ya haɗo shi da ya gwama shi da gafara da rahama da kuma tunani nuna cewa su ne dai manyan da babu kamar sa cikin wannan addinin. Na uku, matsalabi na uku, yaban Alƙur'ani akan wato ainihin sahabbai. Wannan ba zan karanta komai a cikinsa ba, ayoyi ne shahararru fitattu wanda suke wato ainihin kowa ya haddace su da yawa. To a matsalabi na huɗu, Ƙur'ani yana gabatar da sahabbai a matsayin abin koyi la taliya, su ne makarantar da ya kamata a shiga a wato ainihin kwaikwaye su, a yi aiki da abin da suka kawo. Wa man shaƙin rasulun min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah wa huwa samiul alim. Nan malamin da yake da na ja wannan ayar a wajensa yake cewa ko dai a bi hanyar sahaba ya jarabe su da sabanin, amma sabanin su ma karatu ne a cikinsa fal, kamar da malamai suke cewa ba a san yadda za a yi mu'amala da khawarij ba da duk wani wanda yake ya saba da mutane sai ta hanyar sirar Ali bin Abi Talib. A lokacin Ali bin Abi Talib abin da ya kawo sabaninsa da khawarij, sabaninsa da su Muawiya, wannan sabanin ya kawo karatuka da yawa, ya haifar da alkhairai masu yawan gaske wanda a nan ne aka samu karatun. Wata aya da a nan babu ita, ita ce wannan ayar ta cikin suratul Baqara, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Idan an ce musu ku yi imani Kamar yadda waɗannan mutanen suka yi imani. Su waɗannan mutanen da ake magana a lokacin? Sabon manzon Allah sallama ne. Sai su ce za mu yi imani irin na wawaye. Allah ce ala innahum sufa. Saboda haka duk wanda bai bi hanyar sahabbai ba zai bi hanyar wawaye kenan. Duk wanda bai bi hanyar sahabbai ba zai bi hanyar wawaye. Wannan shine misali abin da yake magana akan yadda Allah Ubangiji ya gabatar da sahabbai a matsayin cewa su ne makarantar da za a kwaikwaye su a samu addini ingantacce. Ga ayoyi da yawa: sabiqun awwal min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu walladhina tabauhum bi ihsan. Babin mu na ƙarshe a nan wajen, matsalabi na biyar, yadda 'yan Shi'a suke karanta wannan ayoyin. Fahimtar 'yan Shi'a da ayoyin sahabbai da muka gabatar. Wani wajen sai su ce ai ana maganar al'umma ne duka, ba maganar sahabbai ake ba, kowa da kowa ya shiga ciki. Duk ayoyin da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada, sai ce ai kowa da kowa ake magana, ba magana wani mutum da ake yi ba, ba magana wani sahabi ake yi ba. Amma ka'ida ta fiqhu ta usulu shine sababin nuzul dole ne ya zamanto shine abu na farko a cikin hukuncin da zai wato ainihin sauko akan wannan sababin. Saboda haka dole ne sahabbai su ne number one. In an ce kuntum khaira ummatin, sahabbai su ne farko. Duk wanda ba shi ba tabi'i ne a gare su. Wa tabi'u tabi, mai bi sunansa mai bi, amma asalin yana hannun su wa'annan bayan Allah. Ja'alnakum ummatan wasatan, da su aka fara, sai wanda ya bi hanyar su sannan zai shiga domin yana tare da su. In ba haka ba, ba zai samu wannan martabar ba. A hanya ta biyu da suke idan kore wannan ayoyi da canza musu ma'ana, sai su tafi wasu ƙa'idoji na larabci na kuskure na san zuciya, su ce ai haka ake nufi. Misali, wannan ayar ta ƙarshen suratu Al-Fath, inda Allah ya ƙarshen ayar ke cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Sai ce ai wannan min din tabi'idiyya ce, kuma wannan san zuciya ne. An ka duba ayar da kanta ayar, wato subhanallah, Allah ya haramta wa in shi a fahimta alqur'ani saboda ba sai yadda shi ba. Wallahi wannan shi tabbacin ba sai alqur'ani ba. Duk abin sai kawo a cikin alqur'ani na shubha, da ikon Allah in ka karanta a tsanake, ba sai ka magana malamai ba, tafsiri in karanta a tsanake sai ya ga wato wallansu a wajen, sai ya gaza wasu wajen fahimtar ayar. Abin da malamai suke cewa a wannan ayar, ai an riga an gama bayanin cewa duk mutanen arziki ne. Walladhina ma'ahu ashiddau al kuffar hama bainahum tarahum ruk'an sujadan, zuwa ƙarshen ayar an riga an gama yabo. Saboda duk wanda zai zo ya ce kuma ai minhum ɗin nan wai an yaki wani ɓangare daga cikin su ne, ka san cewa wauta ce da hauka da kuma batan basira wacce Allah jarbe su da ita. Kuma ka'idar daga cikin hanyoyin da suke bi, kamar da muka ce, fakewa da ka'idojin larabci a bisa son zuciyarsu. Amma idan mutum ya natsu a cikin ka'idojin larabcin zai iya gane kurakuransu. Kuma babban abu gaskiya a siyaƙul Qur'ani la yusa'iduhum abadan, la yuwafiquhum abadan. Babban abin da suke gazawa shine tadabburin alqur'anin da zai gamsar da su. Wannan ayar babban misali ce akan haka. Bayan malamai sun ce min din ba tabi'idiyya bace ba, akwai min ta bayanin jinsi, akwai kuma min ta ta'kidi, wanda duka a nan wajen za su iya shigowa, bal su ne muta'ayyina idan ka duba siyaƙin. Allah Ubangiji ya riga ce ashidda al kuffari ruhama bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To ya kuma za a ce a cikin waɗannan mutanen wasun su ne kuma za a ba aljanna? Masu wannan aikin alkhairin ya za a ce an yakice wasu an jefa su wuta, kuma mai wannan aikin ai yafi ƙarfin wuta in banda da batan basira irin na waɗannan bayan Allah. A hanyar su ta uku, suna kaifewa akan cewa duk abin da aka faɗi a cikin ayoyi na yabon wato ainihin sahabbai, sai su ce ai wasu ake nufi daga cikin sahabban. In an faɗi siffa, misali sabiquna awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani, sai su ce to haka na an ce as-sabiquna al-awwaluna, kaga wanda suka shigo sauran muhajirai da sauran ansaru ba sa ciki kenan, sai an farko kawai. Haka suke cewa. Ma'ana sai su tsaya kai da fata akan wasu zawahir wanda suke siyaki da sauran wato mukharajat na addini, nusus na alqur'ani da sauran umumat ba sa taimaka musu, ba sa muwafaka da su akai. Sai su kafe akan wannan su ce ai nan awwaluna ake magana, ba a maganar wanda suka shigo daga baya. Kuma ladina taba'un bi ihsanin, kamar da nake da magana wannan shi a nan wajen, sai ce ai ladina taba'un bi ihsanin nan banda irin su Muawiya, Allah ƙara da a gare shi, domin kuwa ai shi ga abin da ya yi wa Aliyu bin Abi Talib, ya masa kaza, ya masa kaza.
To amma duk sauran ayoyin da suke magana akan muhajirun da ansar, ai duka ta haɗe, bata ce al'awwalu nan ba kawai, dukkaninsu kuma ana nan dai a magana cewa su yan aljanna ne baki ɗaya. Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabl fathi wa qatal. Nan ana nufin yan wancan ɓangaren muhajirun da kuma wanda suka zo daga bayan su. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Sannan kuma ayoyin duka da suke magana hatta a cikin wannan siyakin wasabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar din, in ka koma aya ta gaba, wa min hawlakum min arabi munafiqun, to ka aje ta ga an yi zancen munafikai bayan asabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, an aje su daban, sai kuma aka faɗi ajin munafikai daban, sai kuma aka ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Yani su Muawiya, Allah ƙara da gare su, wannan me zai fita da su daga cikin wannan wajen? A dan aka ɗauka abin suka yi wa Ali bin Abi Talib sun yi ba daidai ba, yadda kamar da malaman Ahlus sunna suna kan da yawa daga cikin suna kan cewa lallai fi'ar Ali ta fi kusa da gaskiya, kamar da hadisi ya zo zahiri akan fi'ar Muawiya. To ai ba su daga cikin wannan akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim, Allah Ubangiji yayi bayan inna Allah ghafurur rahim. Saboda haka ba su fita daga cikin wannan babun ba. In ka duba Alqur'ani duka, musamman suratul Tauba, Allah Ubangiji ya classifying din sahabbai hawa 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 duka, babu inda zaka samu kuma an haɗe da munafukai da sahabbai. Allah ya rabe, ya tantance sosai da gaske, kowanne ya ɗauki mahallinsa, ya san inda yake. Abu na ƙarshe shi tahrif lafazi da suke yi, kuntum khaira ummatin, sai ce kuntum khaira a'immatin kenan ake nufi, ba kuntum khaira ummatin ba. Sai kuma to abu na ƙarshe shine suke cewa ai ayoyin nan a lokacin ne Allah Ubangiji ya ga suna wannan alkhairin, amma daga baya sun canza, sun kashe sahabbai, sun yi kaza. Abin da Malam Hussein Bauchi ke faɗi albada, da Allah bai gane haka ba, Allah yana faɗa abu ne a bisa zahiri, ashe daga baya su canza addini, za su zo su ɓata addini, za su zo su yaƙi Ahlul Baiti, sai zalunci Fatima, su zalunci Aliyu, su zalunci Hassan, su zalunci Husaini, shi yasa Allah Ubangiji ya musu kaza, ya musu kaza. Wannan ba da su bace ba, sai in an kure su. Su a wajen su tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar da manyan sahabbai duk munafikai ne, ba sa tare da manzon Allah illa a zahiri. Su ne masu ka sa masa sammu a cikin abincinsa ya ci ya mutu saboda samu mulki. Duk sa da wannan ruwayoyin a cikin littafansu, manya-manyan littafansu. Amma in ka kure su sai su ce to ai wannan diban da Allah ya yi a da ne kafin su yi ridda daga baya su bata addini. To wannan an koma zuwa ga aƙidarsu ta albada'u kenan. Sun koma kan cewa Allah Ubangiji jahili ne, sai daga baya Allah Ubangiji ya gane wani abu. Wannan kuma babu wani mai hankali zai saurari wannan aƙidar tasu, ballantana alƙawarin da Allah ya sahabbai a cikin Alƙur'ani barkatai sau da yawa cewa 'yan aljanna ne, wa kullum wa'adallahu alhusna, wannan sabiqun awwal min al-muhajirin wal ansar alladhina tabi'uhum bi ihsan a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Yani ayoyi da yawa babu kwata ba ku kwanto a ce da Allah Ubangiji bai san wannan abu ne ba sai daga baya sani. Alƙur'ani ya fi ƙarfin haka, da ya zama littafi ne na lokaci kenan, ba na dawwama har zuwa tashin wannan duniyar ba. Yanzu mu kanta ayoyi amma duk ba su da ma'ana. Allah ya sahabbai ya ce akwai koye su, ya ce wanda ya bi su ma shine mai hankali, wanda ya bi su ya zama wawa, wanda bi su ya zama cikin kwanciyar hankali, wanda ya saba da su ya zama cikin saɓani da rikici. Ashe duk shirme ne. Allah din subhanahu wataala da kansa abubuwan da sun canza shi ma bai sani ba. Wannan abin ya fi ƙarfin hankali kwata-kwata. Wannan shine kusan ƙarshen abin da muka kawo. Ina jin a ƙarshe na kawo nassoshin a su 'yan shi'a din da suke tantance ayoyin, suke wato ainihin ɓaɓɓata su da nassoshin su sai cikin tafansu wanda suke tahrif lafzi ko tahrifi ma'anawi wanda yake tabbatar da aqidar su tahrif alqur'ani. Ƙarshe na kawo tausiyat ko kuma in ce khatima, amma babu wani ba a cikin ta illa dai kurin ƙara zaburarwa akan dole ne a tsaya a yi bayanin gaskiya, a yi rasdin batil. Ni kalmar rast tana damuna da yawa. Rast shine a san me maki yake a ciki, me maki yake a ciki, a yi dakonsa, ya zamanto duk motsinsa kana da wannan labarin. In baka san makiyinka ba, mu muna cikin haske ne kamar yadda nake a cikin hasken nan. Nan a ce ku kuna cikin wani ɓangare na duhu, saka duk wanda yake so ya soke ni a kunne ko a ido ko a hanci ko a baki ko ya ɗauko abin da kurin ya soke ni, a haske nake. To haka muke da mu da mutanen nan fa. Mu komai nawa a fili kenan, gashi muna taro, su taro nawa suke, dubu nawa suke irin wannan, ba mu da labari.
Ba mu sani ba. Saboda haka dole ne a yi rast, jama'a. In kana so ka yaƙi da maƙiyinka, sai ka san a wani level yake na ƙarfi, ina yake da rauni, ta ina yake wato ainihin ba da ƙarfinsa, ta ina ne yake da ya manta da shi, kai ka shiga ta nan wajen. In ko ba haka ba, yana yi kana yi, watan wata na zai maka illar da baka taɓa sa baka tsammata ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan wato ainihin sunna, kan gaskiya. Allah Ubangiji kuma ya kiyaye mana malaman mu, kiyaye mana jagororin mu. Allah mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Sallallahu alaihi wa sallam, Muhammad wa
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo ya tabbata ga Allah jalla wa'ala da ya ba mu wannan iko na a yi wannan taro a wannan cibiya mai albarka ta Alfurqan. Kuma ta'aliƙin da zan yi, zan fara shi da nuna wato a goyon bayanmu da ƙarfafawar cibiyar Alfurqan na irin waɗannan tarurruka, da nuna a yabawarmu ga wannan ƙoƙari da aka yi na a yi wannan bita. Kuma a duk wani yunkuri da za a yi da wani ƙoƙari da za a yi domin a tabbatar da ingantacciyar fahimta ta addinin Musulunci a cikin wato al'ummarmu, hakika wannan cibiya a shirye take ta ba da goyon baya da haɗin gwiwa kan a yi wannan. Ɗaya daga cikin abin da musulmi a cikin rayuwarsa koyaushe zai rinka shiri a kansa shine gwagwarmaya da yadda ake yaƙi da gaskiya. Kai ƙoƙari ka tabbata akan gaskiyar, kuma kai bakin ƙoƙarinka ka yaƙi abin da yake so ya ɓata wannan gaskiyar. Kuma abubuwa da suke a wato yaƙi da gaskiya a kowane zamani, kowane zamani yana da nasa irin abubuwan da a sahabbai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ya sha bamban da lokaci-lokaci. Sayyidina Abubakar ya fuskanci waɗanda suka yi ridda, wanda yake yunkuri ne na yaƙi da gaskiya. Sayyidina Umar ya fuskanci sauran wato a dauloli na kafirci wanda suke wajen Jaziratul Arab, wanda suke yunkurin su murkushe addinin Musulunci, daular Farisa da daular Rum. Sayyidina Uthman shi ma ya yi nasa, ya fuskanci bullowar waɗanda suke so su yi ma addinin Musulunci zagon ƙasa daga cikin gida. Sayyidina Ali ya zo ya fuskanci Alkhawarij da farkon waɗanda suka fara fitar da aƙidun Shi'a. Saboda haka kowane zamani yana da nasa ƙoƙarin, kuma kowane a zamani yana da nasa mazajen. Kamar yadda aka ruwaito a cikin hadisi wanda yana ɗaya daga cikin asasin da malaman hadisi suke kafawa na matsayin masu ba da kariya ga addini, waɗanda suke ake musu, su ne masu ake yadda da maganarsu a wajen tsare, a wajen tabbatar da adalcin masu riwaya. Yahmilu hadha al-ilm min kulli khalaf uduluhu yanfauna anhu ta'wil al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa tahrif al-mubtilin. A cikin kowane ƙarni, mafiya adalcin mutane na al'umma su ne suke ɗauke da ilimin wannan addini, wanda suke kawar masa da wato tawili, mummunan fassara na waɗanda suke ƙetare iyaka, da kuma san rai na waɗanda suke nema su ɓata gaskiya, da kuma karkatar da nassoshi daga waɗanda yake suka fanɗare daga hanya. A kowane zamani akwai wannan. To mu yanzu a cikin abin da muke fuskanta a wannan zamanin na miyagun aƙidu, wanda yake kun riga kun san su, akwai aƙidun Shi'a, akwai aƙidun, akwai Nasara waɗanda suke yaƙi da mu, akwai 'yan dabo 'Yan sihiri wanda kullum ka samu waɗansu fitattu sun fito da wani sabon abu. Yau daga mai raƙumi sai mai abin nan, mai wata irin abin nan, menene ake ce ma, akwai lokacin da aka yi zamanin, ba zan faɗe shi ba. Anyway, malaminmu, Allah ya ji kansa, Dr. Muhammad Matar Az-Zahrani, tun kafin rasuwarsa da wajen yanzu kusan wajen sama da shekara 20 kenan, yake gaya mana cewa lallai ya kamata a tashi a saita al'umma a kan waɗanda suke ganin ba za a kawo gyara a cikin wannan al'umma. A lokacin da mun rubuta bahath Qayyim akan ingantacciyar fahimta ta jihadi a cikin addinin Musulunci, amma abin takaici aka rasa wanda zai buga shi, kuma har ma yanzu kusan ma ya ma ɓata, domin wanda ya yi editing ɗin bahath ɗin gabaki ɗaya ya samu mushkila da kwamfutarsa lokacin ba a samu wayewar ka je ka aje abu a cikin sararin samaniya ba, iCloud da wane ne da wane ne ɗin. Saboda haka aka rasa wannan ƙoƙari. Amma tun a lokacin yake mana tahzir, wanda yanzu abin da al'ummar musulmi suke fama da shi kenan. Muna ganin fitinar su a Afghanistan, a Pakistan, a Iraq, a Syria. Abin takaici, abin takaici, har ya kai waɗansu daga cikinsu da sunan jihadi za su je su kai hari ga masallaci na Ahlus Sunna don su sanya wa mutane su tashi su kai farmaki ga sojoji, wato don su janyo sojojin da ke cikin Ahlus Sunna a cikin sojojin Syria su fara yaƙi tsakaninsu da waɗanda suke cikin 'yan Alawiyin. Ba kuma don kawai a tayar da fitina, a tayar da zaune tsaye. Ga su a Somalia, ga su a nan Nigeria, ga su a Libya, ga sunan dai. Ba abin da suke yi in banda barna, wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. To wayannan duk suna daga cikin irin ƙalubale da muke da shi mu a cikin wannan karnin namu. Lokacin su Shehu Usman ba su fuskanci wannan ba, don haka za ka ga rubuce-rubucen su sun tsaya akan tsarkake addini daga miyagun bidi'o'i ne, da kuma wato hada addinin Musulunci da maguzanci wanda ya shahara a wannan zamani a da. To saboda haka kun ga mu challenge ɗinmu a gaskiya yana da yawa, ba kaɗan ba ne. To kuma idan su ka tsaya ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta waɗanda za su yi ma wannan addini hidima da cewa hamalatul ilmi ne, yahmilu hadha ilm min kulli khalafin uduluhu. Adilai, wato wanda suke ɗauke da wannan ilimi su ne adilai. Wato waɗanda suke ɗauke da ilimin addini ɗauka ingantacciya su ne suka fi kowa adalci da miƙewa da istiqama a cikin wannan al'umma. Sannan kuma wal aks bil aks, mafhumin wannan ma haka ne, cewa adilai su ne kaɗai suke da ahliya kan su riƙon wannan ilimi. Saboda haka ba wai kawai kai riƙon ilimin ba, kuma dole ka sifantu da sifar adala, shine aiki da wannan ilimin. To idan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine sifar abin da zai zo a kowane ƙarni domin ka ba da kariya ga addini, kun ga abin da ɗan uwa Dr. Abu Abdullah Muhammad Muslim ya ambata na tsokaci da ya yi a kan sha'anin ilimi da gazawarmu yanzu da ake da shi, yana da muhimmanci mu ɗauke shi da girma ƙwarai da gaske. A dole ne sai mun ɗauki sha'anin ilimi yadda ya kamata. Gaskiya ne, wani cikin wannan zamanin muna da abubuwa da suke ɗauke hankali fiye da shekarun da suka wuce. Alal misali, a da a shekarun da suka wuce ba za ka ga mutum ya ɗauki ya zauna ya yi minti 30 ko awa 1 yana riƙe da waya ba. Amma yanzu sai ga mutum ya yi sama da awa 1 ma yana riƙe da waya, ya shiga Facebook, ya shiga Twitter, ya shiga wannan, ya shiga wannan, ya shiga wannan. Ta yi ma wani lokaci ma zai ce a ai abin da yake yi na neman ilimi ne. Sahih, saboda watakila yana shiga wurare ne da ake tattaunawa akan abubuwa na ilimi. Yana da fa'idarsa ba ba shi da fa'idarsa ba, amma komai ka sa shi a makaminsa shine hikima. A da yanda za ka ga da mutum yana ta yawo da littafi, ko ina zai je yana yawo da littafi. Yanzu ya abin da ya ga irin wannan ya karanta.
Amma ko ina za ka ga ana yawo da iPad, ga ta ni ma ina yawo da ita. To a gaskiya a sha'anin ilimi yana da muhimmanci, kuma a cikin ilimi ɗin at-ta'sil shine muhimmi akan sha'anin ilimi. Mu dawo ya zuwa ga batun a wannan taro da kuma wannan lecture da aka yi ta ɗan uwa Dr. Muslim. Wannan lecture tana da muhimmanci. Ni ina so ba taliki nake so ba, so nake na yi talhisi ba, alhamdulillah za a yi talhis, ba kuma so nake in ce akwai janibi kaza da ƙari da sauransu ba. Abinda kawai nake so na nuna a nan shine yanda wato aƙidan Shi'a take da haɗari wajen raba mutane da asalinsu. Babban abin da aƙidan Ahlus Sunna take riƙe da shi, wanda shine wato a babbar kariya ga wannan aƙida, shine abin da ake cewa masdarut talaqqi. Abin da yake shine zaka, abin da yake zai isa, abin da yake ya cancanta ya zamanto dalili, abin da zaka sallama ma, abin da zaka sallama yayin da aka gaya maka, abin da zai yanke gardama. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya san ba za mu taɓa zamantowa ɗaya ba, ya san dole a yi saɓani, kuma saɓanin nan ba wai kawai tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, hatta tsakaninmu da juna. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana ƙa'ida akan wannan abin da zai raba gardama. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan saɓani tsakanin wulatul umur da mabiya, ko tsakanin mabiya da junansu, ko tsakanin wani ɓangare na wulatul umur da wani ɓangare, duk zai iya samuwa, tunda aya ta yi magana ne akan wulatul umur. Sannan sai ta ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kun ga asalin ayar akan haƙƙin wulatul umur ne da mabiyansu. To amma ta haɗe dukkan yadda za ka iya fuskantar munaza'a da za ta iya faruwa. To wannan masdarar talaki yana da muhimmanci. Akwai daga cikin 'yan uwanmu wanda suka gabace mu a ilimi a jami'ar musulunci, wanda suka yi rubuce-rubuce akan wannan, suka yi a digiri ɗinsu na huɗu, kamar akwai wannan risalar masdarar talaqi inda ahli sunna wal jama'a. To kuma babban abin da Shi'a take ruguzawa shine wannan masdarar talaqi ɗin. Abu Zur'atar Razi ya yi magana wacce take muhimmiya, wanda tun a lokacin Abu Zur'atar Razi wato ƙarinin tsara ne na Imamul Bukhari, tare suka yi karatu a kusan kuma rasuwarsu kusan lokaci ɗaya ne, na manta da tarihi wafatihi. Yake cewa idan ka ga mutum yana sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu zindiq, to ka sani cewa zindiki ne. Yace domin kuwa mun san Alkur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To kun ga masdarut talaqqi kenan. Ba wanda ya kawo mana Alkur'ani da hadisi sai sahabbai. To waɗannan suna so su yi suka akan shaidunmu domin su raba mu da Alkur'ani, su raba mu da sunna, su raba mu da Allah, su raba mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fahum aula bil jarhi, su ne suka fi cancantar ai suka a kansu, domin suna suka ga abin da yake mun san gaskiyarsa ne. Wannan ma'ana a shekara 1996, lokacin da jagoran da ya kawo shi an ce a Nigeria muka haɗu da shi a Madina, Zakzaki, yau shekara 18 kenan, wanda shine haɗuwa ta ƙarshe da shi, in banda haɗuwa haka wanda yake a hanya ko mun haɗu kamar mun haɗu shi a wata airport wata ran. A lokacin nan ya yi wani kaset wanda ina fata idan ɗan uwa su Aminu Gusau suka zo za su yi bayaninsu, za su faɗi irin gwagwarmayar da suka yi da shi wajen wato a yaƙi da shi akan shigo da aƙidun Shi'a saɓanin abin da aka fare shi da nufin a kawo gyara a cikin al'umma, wanda duk da mu aka faru wannan abin. A Su lokacin da ya yi wani kaset da aka fito da shi, ya tara matan mutane yana musu maganganu. Daga cikin abin da yake faɗa ya ce, yo kuna ma zaune kuna maganar sahabbai, ai ba ku ji wani ya rubuta littafi ba, 70 sahabiyan mukhtalaka, 70 wai 70 daga cikin sahabbai na ƙarya. A lokacin da nake ce masa, nace ghost, kamar yadda ake da ghost workers ba, kun san ana da ghost workers yanzu ko? Kun san ghost workers ai an sa sunansu a boca amma babu su, ko ba haka ba? A fitar da albashinsu, wanda suka sa su a boca su suke samun albashin amma babu su. To akwai ghost sahabbai. Wani malami ne a Iraq wai ya ce ya rubuta wannan littafin. A lokacin da nake ce masa, nake cewa ka zo ka tara mata jahilai wanda ba san menene dalili ba, ba san menene hujja ba a cikin addini. Ka zo kana ce musu akwai sahabbai guda 70 waɗanda suke na ƙarya. Nace yanzu kaga me kai ƙoƙari kenan ka tabbatar. Duk wani hadisi da aka ce sahabi ya ruwaito sai an dawo wajenka an ce to a karama kallahu yana daga cikin wannan 70 din. Idan ka ba da clearance, a baya ciki, baya ciki, sai a karɓa. Saboda haka yanzu kaga ka zamanto kan cewa kai ne ɗagutu, domin sai ta hanya sai kai ne zaka ce wannan shine bin Allah, wannan ba shine bin Allah ba, wannan ita ce hujja, wannan ba ita ce hujja ba. To wannan shine gundarin abin da shi a suke so su ɗauke al-ihtijaj daga nusus ya zuwa ga masu rawaninsu a imma ɗinsu. Kuma shi yasa suka ce dukkan wani hadisi, dukkan wani abu, sai tukuna idan imam ya tabbatar cewa hujja ce ko ba hujja ba. Daga baya sai aka zo aka ce ma to ai imam ɗin ma wani lokaci zai maka taƙiya, wani lokaci ba zai maka taƙiya ba. To ya zaka gane in yi maka taƙiya, in bai maka taƙiya ba? Aka ce sai ka zo ta fuskan albab. To wane ne wannan albab ɗin? Kowa sai ya ce shine albab ɗin. Saboda haka suka yi ta rarrabuwa tsakaninsu. Duk dai a raba mutane da abin da Allah ya tsamo al'umma daga gare ta, shine cewa hujja da Allah ya sanya wa mutane shine Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Babu hujja ga wani sai Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin shi ake cewa shine izala, shine tawaye, shine menene. To ba izala bace, ba tawaye bace, ita ce fahimta sahihiya, shine tsiran mu. In ba haka ba, kamar yadda muke da adadin soyace-soyacen rai, domin adadin soyace-soyacen rai da iya adadin mutane suke, kowa yana da san ransa. To haka za a kaɗa mutane, yau a buga kucan, yau a buga kucan. Abu na biyu da suka yi domin su raba mu da menene hujja shine wannan aƙidar da Dr. Muslim ya ishara gare ta, aƙidar bada. Domin idan ma ka same su da hujja ka ce to ai gashi nassi na Alƙur'ani ya faɗa, sai su ce to ai wannan haka ne a da, to amma daga baya sai ya gano cewa ba haka ba ne. To amma saboda wato rintsinta ba kowa suke gaya ma ba, sai wanda tukuna san ran ya riga ya sha zuciyarsa sannan za a iya gaya masu. Domin mutum wanda yake a bilbadaha akan fitrarsa ana gaya masa wannan zai inkarinta, don fitra ba za ta yadda da wannan ba, cewa ka nasabta Allah ya zuwa ga jahilci ko ya zuwa ga aqidar bada. Akwai matsayi da za su faɗa, kamar abubuwan su na aqida da yawa wanda da yawa ba su sani ba, kamar aqidan tahriful Qur'an, da yawa waɗansu wanda suke a na ƙasa ƙasan, kamar yadda wani yaro yake cewa ai sai ka shiga ciki cikin tukuna, wannan ba kowa ake gaya ma ba, ai sai ka shiga daga ciki cikin ake faɗa. To akwai abin da yake sai yan ciki cikin ake faɗa musu. To yana da muhimmanci kusan wannan. Abin da yasa na kawo wannan abu shine don nuna muku cewar yana da muhimmancin mita asil ɗin kanmu da ilimi, musan menene hujja, menene abin da ba hujja ba. Ulumul Qur'an da ulumul sunna dole mu san su. Ya za mu tabbatar da a ingantaccen tafsiri na Alqur'ani? Dole ne mu san ulumul Qur'an. Ko Fara'idul Jalila ɗin nan ta Shehu Abdullahi, ya kamata ku karanta ta a gaban malami ku fahimce ta. Idan kuka ƙaru kuma kuka ɗaukaka har ya zuwa ga ku karanta Itqan ko sauran irin karatuttuka da Dr. Muhammad Kabir Yunus, Professor Kabir Yunus yake karantarwa na ulumul Qur'an, to alhamdulillahi. Kuma dole ku san ilimin hadith Da za ku san yaya malaman hadisi suke tamyizin hadisi, su ce wannan ingantacce ne, wanda ba ingantacce ba. Ko Nuzhatun Nazar nan ta Ibn Hajar, ku samu ku karanta ta. Mun karanta ta a masallacin gidan Malam Abdulwahab daga farkon ta har ƙarshen ta. Da kaset ɗin suna nan, amma na san waɗansu yanzu sun ɓata waɗanda, don a lokacin nan babu, lokacin nan a Sunna TV bata zo ba tana ɗaukan mu a bidiyo. A lokacin recorder ce, ɗan MP3 ɗin bai riga yayi yawa ba. Ko da wannan ne, domin ku san wato waɗannan ilmance-ilmance wanda za su ba ku ta'asil a kan yadda za ku yi mu'amala da nusus. Ba ina sace mana gwiwa ba ne, amma ɗaya daga cikin almubashirat shine ita aƙidar Shi'a aƙida ce wadda aka sa ta, aka assasa ta akan san rai, ba aƙida ce wadda aka assasa ta akan ilimi ba. Ba kamar aƙidar i'tizal ba ce wadda za ta yi wahala wanda ya ɗauki wannan aƙidar ka fitar da ita daga cikin zuciyarsa cikin sauƙi. Aƙida ce ta hawa, shi yasa za ka ga babu abin da suke in banda bukukuwa da badujala da sauransu, domin shine zai janyo musu mutane yuyuyu. To amma mutane abin tausayi ne, domin dama yawanci abin da suke tafiya a kai kenan. To amma yayin da ka ba su makamin ilimi, to ka tsare su. Saboda haka babban abu da zai rusa aƙidan Shi'a shine yaɗa ilimi sahihi. Yaɗa ilimi sahihi shine abin da zai ba wa mutane at-tahsin, shine abin da zai ba wa mutane rigakafi. Kamar tat'im kuke musu, kamar yadda ake ta aqidan, ake ta allurar polio ɗin nan ko, to ma muna da samun allurar immunization ɗinmu. Immunization ɗinmu shine na ilimi. Saboda haka majalisan Ahlus Sunna su sifanta da irin littattafai waɗanda yake za su ba wa mutane ta'asil na ilimi sahihi. Mutum ya san cewa ya riga ya saba, idan aka yi tafsirin Alƙur'ani ya san abin da za a yi tafsiri da shi. Yayin da ka ji ana tafsirin Ƙur'ani da wata aya ta Alƙur'ani, ko ana fassara Alƙur'ani da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da aqwal sahaba ko aqwal tabi'in, to ka san wannan ingantaccen tafsiri. Amma yayin da wani yake tafsiri ya zo yake kawo maka irin maganganu na tawilin a 'yan Shi'a, ai waɗansu ma suna cewa ma ai wannan ayar, yawanci za su yi magana babu isnadi, ko kuma su kawo maka da maganganu daga cikin rubabbun littattafai. Ka san yayin da za a kawo maka magana daga cikin Dailami ko Musnadul Firdaus ko Tanqih Qawl al-Hathith ko Daqa'iqul Akhbar, ko ka ji an kawo maka an ce daga cikin Durrul Manthur, littafi da yake kawo maka, duk da yake Ad-Durrul Manthur ala ra'si wal ayn littafi ne babba na Imam Suyuti, amma bai yi shi ga wanda za a zo kawai a ce za a ɗauko riwaya haka ba. Ga wanda suke malamai suna ganin riwaya sun san asasinta za su ko, domin zai kawo maka ne ko isnadi babu, saboda ya san cewa kai malami ne. To amma yanzu to irinsu suke ɗaukowa, don daga ciki suke ɗauko a wata riwaya da suke danganawa ya zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sai su ce ai Ibn Mas'ud yana karanta ta, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika anna aliyan waliyullah wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To wanda ya san cewa Alqur'ani baya tabbata sai da tawatur, saboda ya riga ya saba ana karantar masa da shi, an gaya masa a cikin ulumil Qur'an, abin nan, wa kullu ma wafaqa wajhan nahawi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha naqlan fa huwa alqur'anu. Duk wanda, duk riwaya, duk abin da za a ce ma Alqur'ani, sai idan ya dace da fuska ta Arabiya, kuma ya dace da ar-rasmul Uthmani, sannan naƙalin ya inganta bitawatur, shine za a ce masa Alqur'ani. Wanda yake ya karanta wannan a cikin ta'asil yana ganin wannan sai ya ce ar-riwaya, ya san ko me hukuncin ar-riwaya shadha ala taqdir cewa mata inganta, riwaya ce shadha, qira'a ce shadha. To duk wayannan abubuwan idan ya riga ya sani yana karantawa ana ko yana gani a cikin tafansa, ya san kan cewa watsatsen zance ne. To irin wayannan abubuwan su ya kamata wato a cusa mutane, a immunization da su. Ko ba wanda ya kamata a yi musu wannan immunization irin masu zuwa majalisan da kuke zama tare da su.
Domin su ma kansu su ne za su koma gidajensu, su ne idan an yi walima za su je su yi lecture, su ne idan sun je gidan, in sun je wani taro, in mata ne sun je wani taro, za su a faɗakar da sauran 'yan uwansu mata. To ta haka irin wannan ilimi na immunization zai tabbata a cikin al'umma, mai maganin wannan aƙida. Kada ku rudu da wannan yuyuyu ɗin da kuke gani, wannan gusa'un ka gusa sail, kumfa ce kamar kumfar teku. North Africa gabaki ɗayan tafa Shi'a ce a wani lokaci. Egypt shekara 250 suka yi suna ƙarƙashin mulkin Shi'a. Dukkan auƙaf da aka yi wanda suke ɗaukan nauyin malamai, duk an hana malaman ahlus sunna wannan waƙafin, sai malaman Shi'a. Amma yanzu kana jin tarihin Shi'a, kana jin wanda yake Shi'a a cikin North Africa ko a cikin Egypt, balantana Egypt, babu. Saboda abu ne wanda yake duk da an yi shi shekaru masu tsawo da mulki aka kafa shi, amma saboda abu ne wanda yake ba shi da asasi na ilimi, da haka ba shi da asasin gaskiya. ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. وضرب الله مثلا كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. Ba ta da tabbas saboda babu ilimi. Saboda haka ilimin nan ku riƙe shi sosai. Kuma irin wannan abubuwa ɗin da irin waɗannan tarurruka da ake yi, irin waɗannan bita da ake don su buɗe muku ido ne ga waɗansu masail manya-manya na ilimi wanda za ku ci gaba da bincike da gogayya a cikinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan juhud da aka yi. Duk 'yan uwa wanda suka yi ƙoƙari kan ayi wannan, Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda suka zo da asasin fikirar, da wanda suka yi tatwirin fikirar, da wanda suka yi aiwatar da ita a bisa haƙiƙa, da kuma mu 'yan uwa da suke tare da mu a nan cibiyar Furqan da suka ba da gudunmawa akan wannan, duk Allah ya karɓa mana, Allah ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu, Allah ya sanya albarka a cikin wannan taro. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.